Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gidan Abdallah kashi na biyu. Yaran gabaki ɗayan sun yi bacci suna ɗakin su, ita kaɗai ke zaune a falo tana kallo. Sai dai a zahiri ne za ka kamar kallo take, amma a baɗini tunani take sosai wanda ta yi zurfi a cikinsa. Sama ta sallama Abdallah ba sai jan hannunsa ta a kafaɗar ta yana cewa, "Duk da lafiyar ki kuwa?" Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta ɗago kai ta kalle shi ta ce, "Sannu da zuwa, Abban Na'im." Zama ya tare da cewa, "Yau waya kike?" "Lafiya kalau," ta faɗa tana kallon shi kafin ta ce, "Na kawo maka abinci?" Ta tambaye sa nan ta san da kyar Abdullah ya ci abincin da suka girka. "A ki bar shi, a ƙoshe nake." Shiru Jidda ce domin dama ta san amsar da zai bata kenan. Shiru ne biyo baya, babu mai magana a cikin sun ɗauki kusan minti 30. Kafin Abdullahi ya ɗauki hular sai so mu ƙoƙarin miƙewa. Kallon sa Jidda ta ce, "Abban nan, ina son magana da kai." Jiyowa ya kalle ta tare da cewa, "Ke Jidda wata irin mace ce? Tun da ina zaune baki magana ba sai da kika ga zan tashi sannan zaki zo min da wata maganar banza." Cikin sanyin murya Jidda ta ce, "Ka yi haƙuri, ba na son na takura maka, kana hutawa ne. Shi yasa ban maka magana ba." Tsaki ya ja kafin ya ce, "Faɗi, ina jinki, menene?" Shiru ta ɗanyi tana shakka faɗa mishi abin da ke ranta, dan ba da san yadda zai ɗauki maganar ba. Daurewa ce ta ce, "Abban nan, ina son Kaltun ta zo ta zauna min a gidan nan kafin Allah ya sauke ni lafiya. Abubuwa sun min yawa, gashi ni ma kuma bana jin daɗin jikina. Ga kuma kula da yara da ayyukan cikin gida. Shine na ce bari na faɗa maka ta zo ta taimaka min." Ta faɗa tana kallon shi, gabanta yana bugawa ganin irin kallon da yake mata. "Amma da alama baki da hankali Jidda ko? Ha kawai ki kawo min wata cikin gida ta zauna min saboda wata magana ki da bata da hujja? To bari ki ji, ba zan iya ba wallahi. Yanzu ba da ba ne, kayan abinci sun yi tsada. Ba zan kawo ta katuwa ta ƙara min nauyi akan wanda nake fama ba. Idan dai dan ayyukan gida ne, gobe Samina za ta dawo. Kin ga ai za ki huta. Maganar yara kuwa, yaran nawa ne? Ba yara biyar ba? Idan har ba za ki iya kula da su ba to ki zauna, amma ban amince da wata katuwa ta zo ta zauna min a gida ba." Yana gama faɗan hakan ya shige ɗaki ya bar ta zaune tana hawaye. Zama ta a falo ta sha kuka sosai kafin ta miƙe a hankali ta shiga ɗaki. A kan gado ta samu Abdullah kwance yana waya da Fatima. Ganin Jidda bai sa shi ya yanke wayar ba sai ma dariya da ya ce, "Haba amaryata, kar ki damu da koma nawa ne, ni Abdullah ne miki alƙawarin kashe miki ko nawa ne a shagalin bikin nan. Sannan magana anko kuwa, gobe idan Allah ya kai mu zan zo na ɗauke ki. Mu je shago ki zaɓi duk wanda kike so, ki ɗauko wa ƙawayenki, sannan ki soma zaɓa kayan lefanki." Shiru ya yi alamun yana sauraron maganarta. Dariya ya ce, "Karki da an bebi, gobe zan zo mu karasa magana, sai da safe." Ya faɗa yana katse wayar. Kallon Jidda ya wacce take tsaye gefe ya ce, "Wake Jidda, anya ba aljanu ba ne da ke? Shikenan ni a rayuwa ba zan huta ba? Idan dai ina gida to gabaki ɗaya hankalin ke na kaina. Kina takura mun fa. Ni fa ba zan yarda da wannan iskancin ba." Ya faɗa yana huci kamar zai tashi ya dake ta. Share hawayen ta Jidda ta ce, "Amma abin ne abin da kai ka kyauta kenan. A ɗaki na, a gado na kana kwance kana waya da wata. Zan iya jura komai a wajen ka amma ban da cin fuska. Haba dan Allah, yanzu kai idan aka yi maka haka zaka ji daɗi?" Abin da ya kura mata idanuwa yana kallon ta ya ce, "Ke Jidda, ni kike faɗa haka? Nan gidana ne, babu uban wanda ya bani ko sisi a lokacin da nake gina shi. Har kina da ikon yi min magana? Dan kin ga ina waya da wata ko? Oke, dan na kwanta a wannan bazan katakon wanda ya gama mutuwa shine zaki nemi min rashin kunya ko? To bari ki ji, daga yau ni Abdullah ba zan sake kwana a wannan banzan ɗakin ba." Yana gama faɗa haka ya ɗauki kayan shi ya fita daga ɗakin. Zubewa a bakin gado Jidda ke ta fashe da kuka mai tsuma zuciya. Ba ta san me yake damun Abdullah ba, amma abubuwan da yake mata sun soma yawa. Da farko ta ɗauka wani laifi ta mishi, haka za ta je ta durƙusa ta nemi yafiyarsa a kan su dawo daidai tamkar yadda suke da. Amma yanzu ta gama fahimta Abdullah ya gaji da ita ne kawai. Ya gaji da ganin ta a cikin gidan, shi yasa yake azabtar da ita ta kowane ɓangare. Washe gari Ɗahiru ne ya fito daga ɗakinsa cikin manyan kaya, shadda mai matsakaicin kuɗi. Hula hannunsa ya saka a kan shi tare da ƙwalla matarsa kira. "Habiba!" Da sauri Umma ta fito daga ɗakinta.
Tana mai amsa kiran da mijin nata ya mata. Kallonsa ce ta ce, "A malam, fita za ka yi ne?" Ta tambaye shi ganin ya yi shirin fita. Gyara babbar rigar sai kafin ya amsa mata da, "I wallahi ba za mu je neman Abdullah aure ne tare da su Malam Ladan. Yanzu haka suna ƙofar gida suna jira na." Umma da zuciyarta ta buga da sauri ta dace ƙirjinta tare da cewa, "Na shiga uku ne Habiba. Malam, baka san cewa Amina tana son Abdullah ba ne zaka je nema mishi auren wata?" Kamar ya? Ban gane Amina tana son shi ba. Dan ita tana son shi, shi ya ce yana son ta ne? Ni maganar da muka yi da su, wata ƴa daban yake so, kuma yanzu haka neman auren za mu tafi. Kar mu kawo wani shiririta taku. Yana faɗa haka ya fice ya bar gidan. Amina ce da ta laɓe a bakin ƙofa tana jin abin da suke faɗa.
Da sauri ta fito tare da cewa, "Na shiga uku umma. Ya Abdullah aure zai ƙara, wallahi umma shi nake so, ki faɗa abu ya dawo. Kasu je neman auren nan. Idan har suka aura mishi wata, wallahi kashe kaina zan yi." Ta faɗa tana fashewa da kuka. Rungume ta umma ce ta ce, "Haba Amina, menene tayar da hankali? Idan ma yanzu suka je aka ɗaura Abdullah auren, mata uku ne fa. To ni kuma ina miki albishir ɗin ke ce ta huɗu, kuma nan da wasu kwanaki ke ma za a ɗaura miki aure da shi. Ke dai kawai ki zuba idanuwa ki gani, amma ba zan taɓa barin ki zubar da hawaye akan Abdallah ba." To umma, dan Allah ki taimaka min, ina son sa. Na san Abba ba zai taɓa goya min baya ba. Har sai ya Abdallah ne idan ya zo da kansa neman aure na. Murmushi umma ce ta ce, "Ai kuwa Abdallah da kanshi zai zo neman auren ki Mina ta." Sosai Mina ta shiga murna jin alƙawarin da umma ta mata, wanda ta san in dai ta umma ce to tabbas sai ta cika mata wannan alƙawarin, in dai har tana numfashi a doron ƙasa. Suka Dahir kuwa darar gidan Abdullah suka nufa ɓangaren Goggo. Gaisa suka yi kafin Goggo ce musu bayani sosai game da yadda suke son auren ya kasance. Sannan ta kira Abdullah ta waya ta ce ya kawo sadaki ya haɗa duka a kai musu. Da yake Abdullah baya rabuwa da kuɗi a ɗakinsa, 500,000 ya ɗauko ya bai wa su kawo Ɗahiru, sannan ya ba su kuɗin da za su siyi goro. Duk suka kawo Ɗahiru kuwa mamaki ne kama su ganin irin kuɗin da Abdullah ya ba su na neman auren da za su je masa. Abdullah da kanshi ya ɗauki su kawo a mota ya kai su suka siyi goro. Sannan ya wuce da su gidan Alhaji Idris mai kaji. Kasancewar an san da zuwan su, tarba ta musamman aka yi musu. Sannan suka gabatar da abin da suka zo nema. Ba tare da bata lokaci ba Alhaji Idris ya amince tare da karɓar sadakin su. Ko da suka hau suka fito bayan sun kammala abin da suka zo yi, babu Abdullah, babu motarsa. Kiransa suka yi waya amma sai ya tabbatar musu ai ya da gida tun ɗazu. Nafiyar suka hau suka koma gida suka sanar da Gwaggo duk yadda suka yi. Sosai Gwaggo ta yi murna jin uban yarinyar ma mai kuɗi ne. Hakan ba ƙaramin daɗi ya mata ba, domin ita sama rayuwarta ba ta son Abdullahi shiga gidan matsiyata. Ko auren Jidda da ya yi kawai don yana tina, amma ita san bata so hakan ba. Sai Samina wacce ita ma 'yar wani hamshakin mai kuɗin garin Kaduna ce. Misalin ƙarfe 12 na rana Samina ta shigo gidan. Mai gadi yana biye da ita da tilin kayan da ta zo da shi. A ƙofar ta ya ajiye tare da sake juya domin ɗauko wasu kayan da suke bakin gate. Sanye take cikin doguwar riga a baya wacce ta haska farar fatar ta. Duk da kana ganin ta kasancewa ba farin Allah ba ne. Kyakkyawa ce ba laifi, tana da dogon hanci da idanuwa. A hankali take tauna cingam tana karewa gidan nata kallo. Tsit gidan yake, da alama yara duk suna makaranta. Jidda kuma tana ɗaki, ko bacci take? Oho. Ki ta saka ta buɗe ƙofar falon tare da ɗaukan akwatin ta ta shiga da shi. Falon ya yi kura sosai, ko ina buɗi-buɗi yake da kura. Baki ta ga suna ajiye akwatin ta gefe guda. Fitowa ta yi ganin Yahuza ya shigo mata da sauran kayan nata. Kallon shi ta ce, "Yawwa Malam Yahuza, na gode." Ta faɗa tana jan kayan zuwa cikin falon. Ɗan mata ɗauko ta goge kujerun sannan ta faɗa a kai tana cewa, "Wasu Allah bayana." Ta faɗa tana kwanciya akan kujera. Ta daɗe a kwanci kafin ta miƙe ta ɗauki tsintsiya ta soma share falon sama-sama. Sai da ta gama sannan ta jefar da tsintsiyar bayan ƙofa tare da ɗaukan kayanta ta saka cikin bedroom ɗinta. Cikin ma ya ƙura amma ba ta jin za ta iya sharewa yanzu. Hakan ya sa ta ajiye kayanta sannan ta shige ban ɗaki domin yin wanka. Bayan ta fito shiryawa ta cikin doguwar rigar atamfa sannan ta ɗauki ƙaramin mayafi.
Ta rufa kafin ta fito daga ɓangaren ta. Ɓangaren Gwaggo ta nufa, bakinta ɗauke da sallama. Amsa mata Gwaggo ta tana miƙewa. Ta zauna tare da cewa, ke kuma saukar yaushe? Zama ta akan kujera kafin ta ce, wallahi Gwaggo na ɗan daɗe da zuwa. Na tsaya hutawa ne shi yasa ban shigo ba.
Da fatan na same ku lafiya. Lafiya kalau, ya iyayen naki? Shiru shiru kin tafi ba ko labarin ki Samina. Kin bar gidan mijinki kusan sati 2. Me kike ci a Kaduna haka? Kallon Gogo Samina ce ta taɓe baki ta ce, Gogo, wajen iyaye na fa naje. Tunda aka yi auren na je ne sai wannan karanto, menene da na yi sati 2? To dan kin je wajen iyayenki sun fi mijinki ne? Ka ji mun magana banza a wajen yarinyar nan. Kuma ai da a ce kin hayu babu mai hana ki kike wajen nasu. Ki zauna har 40 babu ma mai hana ki. Amma da yake ke ga kinan sai dai ki ci, amma ba ciki har yanzu shiru. Allah dai ya saka wa Abdullah da albarka a cikin kasuwancinsa, ya ci gaba da ciyar da ku. Amma kan gaskiya yana wahaluwa. Ta faɗa tana kallon Samina wacce ta kumbura da ɓacin rai. Miƙewa ta yi tsaye kafin ta ce, na ji gwaggo. Daga dawowa ta ba abin da zaki min sai ci min mutunci. Na ji kuma na amsa, sai dai kuma abin da zan faɗa miki shine haihuwa ta Allah ce. Shine bai ga damar bani ba. Sannan na ga ko ke ma ai Abdullah kaɗai kika haifa. Bayan shi ko kin haifi wani ne? Tana faɗa haka ta fice daga falon. Gwaggo kuwa fashewa ce da kuka. Tamkar wacce aka haifo da mutuwa sai surutu take wai Samina ta zage ta.
Da misalin ƙarfe 5 na yamma Jidda ta fito daga ɗakinta da ƙyar saboda kumburin da ƙafafuwan da suka yi. A hankali ta ƙarasa ƙofar Samina ta yi sallama. Samina da ke kwance saman kujera miƙewa ta fito ta tsaya ƙofar ɗaki. Samina, ashe kin dawo ban sani ba, ai sai da na ga fitowar ki ɗazu. Ya sun mama, da fatan suna lafiya. Lafiyar su kalau, suna gaishe ku. Na ɗauka idan na dawo zan ga kin haihu, ashe har yanzu shiru. Wallahi kan Samina gashi nan dai har yanzu Allah bai kawo lokaci ba. Dama Abban Na'im ne ya ce na sanar miki yau ke ce zaki girki, wai ya kira wayar ki ba ta shiga. Wani kallo Samina ta waje da tare da cewa, kan uban can, daga dawowar ta ne zan muku girki? Gaskiya ba zan iya ba. Ki yi, idan ya so gobe sai na karɓa. Kallon ta Jidda ta yi fuskata da da damuwa ta ce, ki yi haƙuri ki girka Samina. Wallahi ba na jin daɗin jikina, ki duba ki ga yadda kafafuwa na suka kumbura. Tsayi wannan da na yi ma ji nake tamkar zan faɗi. Taɓe baki Samina ce ta ce, to ko za a zauna ba a ci abinci a gidan nan ba? Dan ni kan ba zan iya shiga kicin yanzu ba. Tana zuwa maganar ta ta juya ta shige ɗakin ta. Da kallo Jidda ta bi Samina tana mamakin irin halinta. Ita yanzu ko tausayinta ba ta ji?
Juyawa ta yi da niyyar komawa, sallamar yaran da ta ji ya sa ta juya tana sakan musu murmushi. Da suwa suka gabanta suka zagaye ta ɗaya bayan ɗaya take shafa kansu tare da cewa, da fatan yara na sun da cikin ƙoshin lafiya. Yasin ne ya ce da ita, wanda shine babba a cikinsu zai kai shekaru 11. Lafiya kalau Amiya, jikin naki? Murmushi ta yi ta ce, da sauƙi, na warke ma. Sauran yaran ma duk cewa suka yi, Amiya jikin, suka faɗa tare. Murmushi ta musu ta ce, mu je ku cire uniform ɗin. Ta faɗa tana jin hannun Afra wacce ita ce karama. Sosai Jidda take jin jikinta babu daɗi, hakan yasa ba ta yi gigin ɗora girki ba. Bayan magariba Abdullahi ya dawo daga kasuwa, kana ganin shi kasan yayi muguwar gajiya. Da ƙyar yake daga kafafunsa har ya ƙaraso cikin gidan. Ya fakin ɗin motarsa. Dare ɗakinsa ya nufa, falo ya zube, Jidda kuwa falon ya ɗanyi ƙura. Ya daɗe ya zauna a falo amma babu wanda ya shigo. Lokaci zuwa lokaci yake kallon ƙofar ɗakin ko zai ga Samina ta shigo. Amma shiru, babu ita ba labarinta. Mike waye ya fito don wani muguwar yunwa yake ji. Ɗakin Samina ya nufa, sai dai samun ɗakin ne a banke an rufe ta ciki. Ƙwanƙwasawa ya amma shiru. Ya daɗe yana buga ƙofar. Kafin Samina ta buɗe tana kallon Abdullahi da ya haɗe fuska. Me kike yi haka ina buga ƙofa baki buɗe ba? Ɗan kwalin hannunta ta ɗora a kanta kafin ta ce, sorry, ban ji ba ne, ina ciki ina aiki. Kallon ta ya ce, okay, baki ji dawowa ta ba kenan. Na jima lokacin ma aiki nake. Cike da jin haushin yadda take mishi magana Abdullahi ya ce, okay, to ki kawo min abinci na falo na.
Ta bai baki dai ta ce, "Ni ban girka komai ba. A gajiye nake, sai dai zuwa gobe." "Kamar ya baki girka komai ba, Samina? Jidda bata faɗa miki ba ne?" "Ta faɗa min, amma a lokacin na sanar da ita ba zan iya ba." Tana gawa faɗa haka ta juya ta shige falonta. Abdallah da ransa ya yi mugun ɓaci. Ya juya ya nufi ɗakin Jidda. Yaranta na zaune a tsakiyar falo suna cin indomi wacce Jidda ta siya musu guda uku ta tafasa musu, kasancewar ta san ba a dafa abin da za a ci a gidan ba. Ita kuwa tana kwance a kan trisita, idanuwanta a rufe. Bude ƙofar falon da aka yi da ƙarfi ne sa ta buɗe idanuwanta da sauri tana kallon ƙofar. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.